Wannan shine karo ko kuma kashi na ƙarshe wanda in mai azumi ya yi azumi, misali da yau in Allah ya kai mu dare ya yi, ana so da yau mutum ya fara neman daren Lailatul Qadr. To shi yasa aka ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Akwai dare cikin ga wata na Ramadan ya yi dare 1000 wanda babu shi, wato babu wannan Lailatul Qadr cikin. To tunda ku haka ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna haka, tanazzal mala'ika, sai mala'iku su ta sassauka, sai su cike duniya kat, wuri ya matse. Shi yasa ake cewa takure duniya ya ta matse, saboda mala'iku ko suna ta murna da farin ciki. Rufi har da Jibril alaihi salatu wassalam kuma za su sauka da nazar mala'ikatu rufi bi idni rabbihim, da umarnin, ba sun taho haka nan na ba, a'a, sun taho da umarnin ubangijinsu. Inna rabbihim hatta har su. To don haka abubuwan da annan watan, wato kwanaki 10 na ƙarshe, na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya tsayi don yin sallan ashan da imani da kuma fatar Ubangiji shi mai jin ƙai, to an gafarta masa zunubansa. An gane ko? Sannan kuma an nuna har yau, har bisa yanzu, wanda ya yi tsayi don Lailatul Qadari, to shi ma an yafe masa zunubinsa. To kaga ashe mu nemi wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taɓa nuna min amma na mance lokaci. Don haka sai a yi ta gogoriyo har a samu, Allah shi ba mu. Don haka ana so da 21, da 23, da 25, da 27, da 29, su an lokuta wanda ake ce musu odd, wato lokuta na mara, suna an kai tsammani in Allah ya so ga waɗannan lokaci ana samun su. Sannan kuma ana yin itikafi ga wanda yake da lokaci, yana da abubuwa kamar haka: bayan lahiya, shi da abinci ga iyalai ne, iyalai ne ba za su tagayyara ba in ya shiga itikafi. Sannan kuma shina da wato masaniya hukunce-hukuncen itikafi da abin da annan. Wannan mutum yana shiga itikafi, yana yin umra, don ko da ɗazunan mun ba haramin Makka da Madina cike yake yau, cike yake, don kowa dai shina so da yau dai Allah shi ba shi iko da zarafi shi samu halartar ranar 27 ɗin nan. Allah shi ba shi iko, domin wanda ya umra cikin wannan wata kamar ya haji, wato a kuma huɗu sakamakon ɗaya kamar wanda ya haji. Saboda haka kuma ana da buƙatar ƙara zage dantse wajen yin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aiqadha ahla, shi kan tashi iyalai ne da shi kansa, shi jawo, ma'ana shi zage damtse har yanzu kuma shi ci gaba da ƙarin ibada. To wannan kaɗan daga cikin abin da ake buƙata da waɗannan kwanuka, domin a ciki na kuma in so samu waɗanda an marayu a taimaka musu, duk da cewa kowane lokaci ka taimaki maraya ya yi, mu kowane lokaci mutum ya taimako ya yi yawa, amma dai tun da waɗanga lokuta ana ta samun ayyuka na lada, to a yi. Wannan shi ne kaɗan daga ciki. Allah shi taimake mu.